Mazaje da yawa kuma an ce an ji tasbihin manzon Allah a jikinta. Ita kendifa. Ta tana da kuwa anta lamma wulita ashraqat al-ardu wa la yudrika al-ufuq wa nanu fi dhalika dhiyai wa fi nuri wa subul rashad nahtariqu. Ai zuwa ƙarshen dai wannan kasida ta Abbasu kan Abdul Muttalib. Sannan wannan kasida ta lisanin dini Ibn Khatib al-Andalusi ya ce ya yan halittu tun kafin halitta Annabi Adamu min qabla sha'at Adamu wal qawlu lam tutalahu aghlaq. A lokacin ita kanta halittu ba a buɗe musu ba daga kullewa, domin halittu a kulle suke, annabi ne ya zama fatihu lima gulika. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ayatin da Allah yake cewa alaihi bi rabbikum, Allah ya tara halitta a alamin sirri. Allah da ya tara halitta ya ce ba ni ne Ubangiji kuma kowa sai ya tsaye, ba wanda zai iya baiwa Allah amsa, saboda Allah a hadiya yake, shi kuma manzo Allah shine Ahmadi. To ba wanda zai baiwa Allah amsa sai manzon Allah ne ya ce anta rabbuna, bala anta rabbuna, kai ne Ubangiji mu. Sannan sauran halittu suka ba da amsa. Eh, yana cewa ya lal imamil mutala, shaykhul islam, ya lal imamil mutala mata ajaba bi bala laula udamu mushkila li'lu ma qadije. Da ba dan manzon Allah ba, ai da an samu mushkila, saboda an ce wane ne Ubangiji, ba wanda ya amsa, manzon Allah ne ya amsa, bala anta rabbuna. To annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya buɗo halitta, ma'ana a dalilin Allah ya buɗo halitta, a dalilin manzon Allah Allah ya buɗo halitta. Eh, fa awwalu khalqillahi nuru muhammadin wa halal li asalati allazina qad salam. Farkon halittar Allah hasken annabi. To a nan ma shi shakal islam ya kawo salatul fati ƙwarai da gaske. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شيخ الإسلام يا kawo saka da am abada ta ku bi mulhikal afwahu ya khaira man yattabi al awahu. Dogo kasida ce, ma'ana cewa har abada bakuna suna tashin kai shi da yabanka ya kai yan wanda mala'ika Jibril ya dinga kai kawai zuwa gare shi. Mala'ika Jibril taraddada Jibril aminu li ahliha khadiman wa Mika'il wal amru ajsum. Madina dai mala'ika Jibril nan ce gurin shawakin sa, nan ce iyakar ɗinsa, nan ce railway ɗinsa, nan ce tashar da kai kawo shi mala'ika Jibril. Saboda haka ya yabi annabi da wannan. Sannan ya ce an rawaita cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana da sayyidina Umaru, ya ce ya Umar, ka san ni ko waye? Amsa dai Sayyidina Umar ya ce bai san haƙiƙanin manzon Allah ba, don babu wanda ya san haƙiƙanin manzon Allah sai Allah. Domin kuwa karani da ya zo a zamanin sahabbai bai zo a zamanin manzon Allah ba, amma manzon Allah ya ba da bishararsa, ya ba da wasiya akan Uwaisul Qarani. Sayyidina Abubakar bai gamu da Uwaisul Qarani ba, amma Sayyidina Umar ya gamu da Uwaisul Qarani. Abinda Uwaisul Qarani ya faɗa a taƙaice ta yi antum ma arabtum Muhammad, wallahi ku ku san hakikanin manzon Allah ba illa zillahu, sai inuwa. Shine Muhammadu, wato lam ya'rifu ghairi ilahi dinkan wa mari amin khairil anami Muhammadin nake son kawo, wa mari amin khairil anami Muhammadin suwa zilli, sai inuwa. A taƙaice dai sai na Umar ya ce bai san manzo Allah ba, ya ce ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai, wannan haske ya sujjada ga Allah tsawon shekara 700 irin na wannan ne, shekara 700. Saboda haka farkon abin da ya yi sujjada ga Allah haske na ne. Daman can a farko mun gaya ma kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, tana da fasarori da yawa a gurin malaman tafsiri, amma ta nema ishara shine farkon mai bautar Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka manda sai na Rasulullah, sai na Umar, ya Umaru, ba dan alfahari na gaya ma wannan ba, shi babban alfaharin manzon Allah ka kira shi Abdullahi, shi ka kira shi Abdullahi kadai. Yayin da kiristoci suke ganin ai kaskanci ne ka ce da Annabi Isa bawan Allah, bayan shi ya faɗa da kansa ya ce inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Amma suna ganin a ai wuce, ai Annabi Isa ya wuce a kira shi Abdu, sunansa Allah ko dan Allah. A wa ma waladar Rahman, eh Allah bai haifi da ba, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To manzo Allah ce shi bawan Allah ne.
Shi ma Annabi Isa din ba shi yace shi dan Allah bane, ba shi yace shi Allah bane, tunda Allah tabaraka wa ta'ala zai ce wato an ta kunta lin nas tafizuni wa ummi ilaha min dunillah. Ai za a yi wannan, ga Annabi Isa, ga Allah, ga waɗanda suka ce Annabi Isa Allah sai kai ne kawai ya ce wallahi Allah ba ni bane, ina faɗa ai ka sani, eh ai ka sani, ka san abin da yake zati na, ba za abin da yake zatin ka ba, ka san abin da yake zuciyata. In kuntu qultu faqad alimta, ta'lam ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Haka Alqur'ani tabbata mana, yace lokacin da ka karbe ni zuwa sama, kai ka san yadda suka yi, in za ka yi musu gafara bayin ka ne, in kuma za ka yi musu azaba to kai na san dai kana da gafara da yadda rahama dallami yake yi. To a ranar da Allah ya ce yau mai fa sadiqi ya sulku, yau rana ce yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Saboda haka a ranar ta manzon Allah ce fa ya laha min hudda jawabuhu fil hudda min rabbihi tatuda washfa ladaina tuqbali. Rana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne dan uwa, saboda lokaci muke dubawa, abu ne na time wanda an aje lokacin da za a karanta sallallahu alaihi. To saboda haka ne manzo Allah ya ga Sayyidina Umar wannan cewa daga haske na Allah ya halicci al'arshi da kursi da lauhil mahfuz da alƙalami da hasken makanai da hasken kan hankula na ma'arifa, ba dan alfahari ba. Ka tuna lokacin da Allah ya riƙa alƙawari a kaina, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atatukum min kitabin wa hikma. Allah sai ya tara annabawa da manzanni, yace zan turo ku zama annabawa manzanni, amma sharadi idan manzan Allah ya bayyana za ku zama ku sahabbansa ne masu taimakon. Kowane annabi sai da ya sa iya da Allah ya ce faja wa ana ma'akum min shahidin, sannan sai a turo annabawa. Kowane annabi da manzan Allah ya riske shi to ya zama sahabin manzan Allah. Shi sa Annabi Musa shine da kujera ta uku, kujera ta ƙololuwa a cikin halittar Allah manzan Allah wanda in kai yo ƙasa ma'aikatar wanda za ka samu ma'aikata ce ko ofis ne na Annabi Ibrahim alayhi salam, domin shi ne Khalilullah, yana gaba da Annabi Musa. Annabi Musa shi ne Kalimullah, amma da matsayinsa a annabi mursali kuma Kalimullah, kuma yana daga cikin ulul azm. Wai za ka zana Isa ga nabina minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Isa da annabi wai su bari Maryam wa akhadha minhu Isa kan kaliza. To Annabi Musa da kansa yake burin ina ma shi yana daga cikin al'umman manzon Allah. Ba wai mun fi Annabi Musa bane, a'a, irin alhairin nan ne ta kaci arzikin babba, irin alhairin nan ne ka ci arzikin babba. Kada ka riya kai dan cikin al'umma manzon Allah. Ai daga jin wannan cewa tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqaluhu, cewa Annabi Musa yayi burin ina ma shine kai ko shine ni. Ba yanzu ana ita wato kadiya ce da za a yi hukunci cewa kai ka fi Annabi Musa, ba haka ake ne ba. Ane ma magana kana cikin kujera babba ta al'umman manzon Allah, tunda ya ce ma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kana wannan kujera ce, ma'ana kana cikin wannan fada. Ai da yawa za ga mutum akan titi yana jiran mota, ya tare wannan tafi tsayawa, ya tare wani abu, to da wata jip ta miliyoyi ta wani mai akwai, amma akwai wani katon kare a ciki, karen da mai motar ne. Kuma ga alaramma da rauni da komai yana jiran mota ta zo, ta zo wata mota ta zo fi ta wuce shi da kare a ciki. Shin karen ya ba alaramma ne? A shi motar ta asali ta mai mota ce, shi kuma karen albarka ya ci. Ba wai dan ya fi wancan alaramma ne nan da ba, kuma alaramma ne ta jin rana motar mata kilo an ba sa ba sai dai ta ba sayyada. Amma ga kare can a mota, kuma wannan karen ba har likitoci ne da shi. Amma ka samu kuma dan mutum yana rashin lafiya sai an je ana bara an rubuto mun kati a asibiti, ga karnuka suna da likitoci permanent an ajiye musu. Ta haka walƙada karamna bani adama tana nan, amma can wani abu ne ya zo shi mu al'umman manzon Allah in ka ji an ce wato Annabi Musa ya yi burin ina ma shine mu, ba ana nufin daga suka ce kai ka ba Annabi Musa ba, wane mutum ba ka kai wannan matsayin ba, ba za ka fi kowane annabi. To amma albarkar ubangidanka kake ci shine Muhammadu Rasulullah. To Allah mun gode. Saboda haka wannan shine wato alƙawari na annabawa cewa Allah tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya juya baya to yana daga cikin masu rage wa kai lada, masu fita daga dokar Allah. Ba su da Allah ya ce annabawa ba su da wannan siffar. Annabi baya saban Allah. Annabi baya saban Allah. Tarku aula kurin ake cewa tarku aula. To mu ake gayawa tun mutumin da ya zo a zamanin manzon Allah, annabi ya faɗi abu kaza a hadisi, ka ji ka gane, Kuma hadisin nan ya inganta, ka ji wai kana da wata riyawa ina ma ba haka aka yi ba, to baka da imani. In dai hadisi ya inganta na manzan Allah, annabi ya ce a bar kaza, kai ba za ka iya bari ba, ai yanzu lokaci ne na wayewa, civilization ake zamani yanzu kaza kaza, to mutum ba shi da imani, ko da ko mutum musulmi ne. Domin za ka iya samun musulmi amma ba mumini ba ne. Kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Kamar yadda kowane musulmi mumini ne, ba kowane mumini ne musulmi ba. Wannan sai ka koma hadisin nan na farko da ake karantawa tun muna yara, ko da yake ma yanzu ma a yaran mu. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخذ من ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام، فقال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله فأخبرني عن الإيمان يا فأخبرني عن الإحسان. Kaga shi kenan step by step ne matakin addini. Sai ka zama musulmi sannan za ka zama mumini sannan ka zama musulmi. Kaga sai ke cewa al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sai ce abini an sa qala mal mas'ul an habi an min sa'il qala wa abini an amarata qala anta lidal amatu rabbataha wa anta rufata al-qur'at ri'a asha yataqawwaluna fil bunyan thumma talaqa falabistu maliyan thumma qala ya Umar atadri man as-sa'il qultu Allahu wa rasuluhu alam qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Haka hadisi ya kawo, wato cewa wannan mataki kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Sannan kowane musulmi mumini ne, ba kowane mumini ne musulmi ba. Wato kenan kowane musulmi mumini ne musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne zai kai matakin imani ba. Shi sa a lamarin manzon Allah ba sai masu imani. A salati ba ta ka yayi wannan su ba. In ka ce yayi wannan su ga magari kenan, ya yi wannan su inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah ya yi wannan su aka. Amma idan aka zo da'ira ta irin wannan zama na lamarin annabi wallahi sai masu imani. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alayhi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alayhi. Zaka ji musulmai ake invite din yazo. Shi yasa to idan manzon Allah yayi abu ka gane a hadisi kuma kace ai gida da ne wannan kowaye imani ne ba. Saboda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amri. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wato su annabawa Allah ya kaddara sun bi manzon Allah. Yanzu gaba ta wuce baya adda saura, in ji wani ɗan ƙasa Hausa wani mawaki ya ce gaba ta wuce baya adda saura. Yanzu wanda yake cikin al'umman manzon Allah da kai ake da ni ake da ku ake. Annabi ya ce kaza, mun ka shigar da son zuciya to mun faja baya, sai dai musulunci ba imani ba. Allah ya ba mu ikon sallama manzon Allah. To wannan kenan. Wato Sayyidina Jabir dan Abdullahi, Shaykhul Islam ya kawo wannan hadisi na Sayyidina Jabir cewa ya tambayi manzon Allah mai farkon halitta, ya ce Jabir Allah ya halitta cikin annabinka tun a zamanin ba lokaci ba lauhin mahfuz ba a janna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko ƙasa ko wani farin wata ko aljini ko mutum. Allah tabaraka wa ta'ala ya karkasa waɗannan haske daga cikin kaunu ya yi sammai da kasai da sauransu ai zuwa dai ƙarshen kashe-kashen wannan rabe-raben haske da aka yi. Daga ƙarshe wannan haske Allah da ya tashi zai halicci Annabi Adamu ya halicce shi da tafin ƙudurarsa ne, wato mimma khalaqtu bi yadayya da Allah yake cewa. Allah ya halicci Annabi Adamu da tafin kudura kuma ya sanya wannan haske a bayan Annabi Adamu, wanda kissa ta Annabi Adamu suratul Baqara ta kawo kamar yadda Allah ya gaya mala'iku wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha wa yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati wa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Har zuwa to amma ala ayi halin dai hasken annabi na hakika shine abun dubawa a wurin. An aje hasken manzon Allah tsanan Annabi Adamu yana kyalkyalawa, mala'iku suna bayansa suna kallo. Sun Allah Annabi Adamu yake cewa ya Ubangiji me yake ga mala'ikun nan suke kallo na? Sai Allah ya ce suna kallon hasken manzon Allah ne wanda zan fita shi daga tsakanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Sai ya ce to yana roƙon Allah ya sa masa wannan haske a inda mala'iku za su dinga gaba da gaba da shi, suna ganin sa yana ganin su. Aka ciro wannan haske aka sa shi a goshin Annabi Adamu yana haskawa, mala'iku suna kallon Annabi Adamu. Daga nan ya sake roƙon Ubangiji a dawo masa da wannan haske inda shi zai dinga ganin haske. Aka dawo shi, aka dawo da shi dan yatsa sababa. Wannan sababa Laraba suke kiransa, amma daga bayyanan musulunci sai aka mai da shi musabbiha. Har yanzu idan kace sababa din sababa, amma musabbiha wanda ake tasbihi shi. Abin da yasa Balarabe ya sa wannan sababa, Wato daga sababi rigima, tashin hankali, duk lokacin da ɗan adam ransa ya ɓaci zai wono ta zai kaga ka kiyaye, wannan zai nuna ma da za ka ɓata mutum ya ce kaga ka kiyaye ne, za ka zama na ai wasa yake ba da gaske yake ba, amma in ya nuna ma wannan kace kai ka san ni ba sa'an ka ba ne, to ya gane cewa to shi za Laraba su wasa abin sabba ba, amma yanzu tauhidi ake da shi a cikin tayya. To an sa wa Annabi Adamu wannan haske a jikin wannan dan yatsa, ya roki Ubangiji akwai ragowar wasu hasaken, sai Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabban manzon Allah. Mai budewa da ya kasida ya ce mu masoya manzon Allah ne sahabbansa gaba ɗaya, hakan take. Mu masoya manzon Allah ne masoya sahabban annabi karan kata kaf. Yawwa, wannan shine magana ta gaskiya. To aka sa hasken sayyidina Abubakar a wasu da aka sa hasken sayyidina Umaru a na kusa da ɗan kuru, aka sa hasken Sayyidina Usman a haske a ɗan yatsa ɗan kuru, sannan aka sa hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Akwai salatu fati a daidai wannan guri. Allahumma salli ala sayyidina والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai ku ce mana abuwa, larura biyu ta sa muna tare, juya yanayi da kuma yawan maganganu. To duk dai Allah dai ba mu lafiya. Wannan haske na sayyidina Rasulullahi tun daga annabi Adam yana nan Allah ya ɗauki wannan haske zuwa annabi Shisu, zuwa annabi Idrisu, zuwa annabi Nuhu, zuwa annabi Hudu, zuwa annabi Ibrahim, har zuwa annabi Ismail, zuwa tsarkakan mahaifa. Abdullahi dan Abbas yana cewa ya ƙirga iyaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya ƙirga silsila iyaye guda 500, babu wani mutum fasiki a cikin su. Wato aure ne ya fi manzon Allah. Shi kuma aure din koda a zamanin fatara aka yi, to aure ne yana nan. Shi sa yanzu a shari'ar musulunci, a yanzu a cikin shari'ar manzon Allah, da za a samu mutum kafiri ne, bakin kafiri ba maguje, yana da mataye guda huɗu, ya zo ya musulunta, suka musulunta, shikenan auren su yana nan, ba wani canjin ɗaurin aure. Wannan ita shari'ar manzon Allah. Kuma wannan ɗaurin auren da aka ce ya inganta, ko da da tulunan giya aka ɗaura auren. Wancan ta farko da tulun giya 1000 aka ɗaura auren, wancan ta biyu da naman alade aka ɗaura auren, wannan ta uku da naman biri aka ɗaura aure da yayi. A yanzu ma a cikin shari'ar manzon Allah. To shi yasa aure ne ingantacce ya fi manzon Allah. Kamar yadda za mu samu yadda mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi dan Abdul Muttalib, wata mace ta ce ya afka mata ya lalata, ya ce ba zai ba, za mu zo daidai wajen. Saboda haka Allah ya tsarkake wato silsila ta manzon Allah, kalmar nan ta nasin Qur'ani cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Malaman tafsiri sun fassara cewa annabi ya jujjuya a cikin tsarkakan mahaifa da ainihin tsarkakan tsatso tun daga Zaidi wato Abdullahi zuwa annabi Adam, ko tun daga annabi Adam zuwa Sayyidi Abdullah, tun daga Nana Hawwa zuwa Sayyida Amina. Allah ya tsarkake su. Sai ya zamana wata rana mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bacci a farfajiyar harami, sai mafarki, da ya mafarki sai ya ga sarƙoƙi guda huɗu, ɗaya ta fito a gabas, ɗaya sarƙa a yamma, ɗaya sarƙa a kan Ka'aba, ɗaya ta zama koriyar bishiya mai ganye liblib. Amma a cikin mafarkin ya ga wannan bishiya halittun sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa sun zo suna jin inuwa da wannan bishiya. Da gari ya waye, Abdullah mahaifin manzon Allah ya tambayi masu fasara mafarki, suka ce abin da mafarkin da yake nunawa, wanda halittun farko da ƙarshe za su imani da shi, shi za ka haifa, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Har dai lokacin da auren mahaifin manzon Allah ya zo, bayan mataye kyawawa masu dukiya sun nemi ya aure su, bai aure su ba. Ya inganta akwai wata bayahudiya wacce ta ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jikin Sayyidi Abdullahi. Wannan bayahudiya tana ganin mahaifin annabi tace wannan shi yake ɗauke da sirrin annabin ƙarshen zamani. Sai ce kai samari zo kai lalata da ni, zan baka raƙumi 100, zan baka adadin abin da aka fance ka da shi, raƙumi 100. Saboda akwai wata kissa doguwa dangane da mahaifin manzon Allah lokacin da Abdulmutallib ya bakancan cewa duk sanda Allah ya bashi ƴaƴa guda 10, ko Allah ya bashi ƴaƴa to zai yanka wanda ya fi so. Kuma bayan Allah ya bashi ƴaƴa ɗin, a lokacin ɗansa ƙwaya ɗaya ne shine Harisu, ana kiransa Abul Haris, akan magana haƙori jan Zamzam bayan an cike ta. To Laraba sun masa gori, amma da ƙarshe dai an kai ruwa rana, amma dai sun sallama ya haƙari jan Zamzam ɗin.
To gorin yaya da aka masa ya ce yayi wa Allah alƙawari in dai Allah ya bashi aya sai yanka wani. To kuma mahaifin manzo Allah shi Abdul Muttalib ya fi son mahaifin Annabi, kuma an nuna masa lalle iyanka shi. Kuma suka tafi gurin wata mace, wannan kisa ce doguwa wanda Allah ya ji kan Khalifa Ismail na Shehu Tijani. Ko yaushe zo irin wannan guri sai ya maimaita wa mahadarta maulidi wannan kissa, sai ya maimaita ta. Dan ni tun kafin ga kissar da jawabin Khalifa Ismail na haddace kissan nan. To dogon kissa ce ne an fahimci mahaifin manzon Allah da raƙumi 100, kamar yadda aka fahimci Annabi Ismaila da abin yankawa da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alaihi fil akhirin. To shi manzo Allah yana yi wa kansa kirari da cewa ana Ibnu zabihaini, ni dan ababan yanka ne, ma'ana yana ishara ne da ainihin Annabi Ismail da kuma Sayyidi Abdullah. To saboda haka ita wannan bayahudiya wacce ta ga hasken manzon Allah a goshin mahaifin manzon Allah Sayyidi Abdullah, ta ce ka alayya, shine larabci, walaka mislu ma fudita bi, ka zo kai lalata da ni zan baka abin da aka yi fansa da aka fanshe ka da shi raƙuma ɗaya. Sai yake cewa a'a, ni dan aikata haram wallahi gara na mutu, halal ba gagara ta ba, zan ci gaba da nemo halal, aure kenan. Wai yake cewa ɗa yana kare mutuncinsa ne da addininsa, to yaya al'amarin da yake nema na da shi. To wata rana ana nan a kwana ta ita wacce bai Yahudiya mun san sunanta, ita wacce bai Yahudiya, amma faɗin sunanta a cikin gama garin musulmi zai zama akwai matsala galiba yawa, amma sunanta wato sunan yar manzon Allah ne da ita, yar manzon Allah mashahuriya. To ita wacce bai Yahudiya sunanta kenan, saboda manzon Allah yana da fawaɗin da yawa. Sunan mahaifiyarsa, a sunan mahaifiyar mahaifiyarsa Fadima, sunan mahaifiyar mahaifin manzon Allah Fadima. Su ta ma kanta wannan bai Yahudiyar da ta karanta attaura ta fahimci attaura, domin attaura ta zo da sunan manzan Allah ƙarara, ta zo da alamar manzan Allah a shekarar da za a yi mahaifansa da inda za a yi hijira. Kai ai ba ma maganar manzan Allah ba, hatta sahabban annabi attaura duk sai su bayani su, tunda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ru'ama bainahum تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة. شنو محل شاهد؟ ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. Allah ya cigaba da siffanta sabon manzon Allah. To ita waccan bai Yahudiya ta karanta ta gane allazina atina kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, tace mahaifin manzon Allah ya lalata da yace ce a gaskiya shi aure yake nema. To wata rana shi mahaifin manzon Allah yana gaya mahaifiyarsa mai suna Fadima, kuma daga cikin Fadima din ta mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta Fadima bintu Asad, sunanta Fadima. Da lokacin da ta riƙe manzon Allah, annabi yana kiranta ummi ba da ummi, wannan baba ta ce bayan baba ta ta yi wa a lokacin da ita mahaifiyar Sayyidina Ali ta rasu, idan wannan tarihin ne, annabi da aka haka kabari yace kada a sa ta cikin kabari, sai da yazo ya kwanta a cikin kabarin. Sai da annabi zai kwanta a cikin kabarin mahaifiyar Sayyidina Ali, ya kwanta ya miƙe sannan ya fito a sa ta. Bai kaga shikenan hadisin nan na Imam Bukhari da yake cewa duk wanda ya mutu annabi Muhammad ake kawo cikin kabarin sa a ce mata qulu fi hadha rajuli ya ani Muhammadan, kaga ita zai ce to ni na riƙe yanzu ma ya fita daga nan. Wa ma ma yasa al wa ma ma yasa al bi kabari an kuma ko kai hali wa bali bi kai. Saboda haka ya wato ita wannan kaka ta manzo Allah ta nemawa shi ma manzo Allah auren Sayyida Fatima, ita ce mafi shahara a cikin yayan Larabawa Qurayshawa. Aka yi wannan aure a cikin watan Rajab, kuma aka ɗau a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daren Juma'a ran Alhamis kenan da daddare. Allah tabaraka wa ta'ala daga ɗaukar cikin manzon Allah ya ce da mala'ika Ridwan ya buɗe aljanna. Ashe kenan ana nuna mana mai farin ciki da watan manzon Allah, mai farin ciki da zuwan manzon Allah, mai farin ciki da annabi. Ahlan bi shahril farahi, shahr zahabi tarahi, wa fakhrina wal marhi, shahr nabiyil afdali, shahr falahi was surur, shahrun bihi sadadu mushin bayna shuhur mutawajjih mukallaf. Mukallafa kanmu farin ciki da manzon Allah. Ani alli Ibrahim la hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilal rabiyin fi jaa Muhammadu fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Ina duban lokaci Kuwa lokaci muke kalla mun tsaya wato sallallahu ta'ala alaihi wasallam aka ɗau cikin manzon Allah, Allah ya umarci mala'ika Ridwani buɗe aljanna. Kenan mai ba da sadaka, mu ba da kyauta, mu yanta ɗaurarru waɗanda bashi ya karye musu, ko kana bin wani kuɗi, tunda masu sauraron mu ta intanet yanzu ta social media muna cikin kasuwar Ƙofar Wambai, kasuwar albarka. Wato cewa idan wata maulidi ya kama, yadda ake zuwa gidan ɗaurarru a tambaye su wani bashi ne ya kai shi kurkuku ba da ganganci ba, da tsautsayin karyewar kasu, je ka an ka ɗanto shi, ko kuma wani ina bin ka kaza, ka kasa abu ya kare, to na bai ma kaza ko na bai ma duka saboda lamarin manzon Allah, ko kaya kaza farashinsa kaza ne, amma saboda zuwan watan maulidi mun yi discount din wani abu. Duk wannan yana daga cikin wato farin ciki da Maulidin Manzon Allah, da ba da abinci da ba da abubuwa na a sa mutane sururi da farin ciki. Kada ya zama wasu mu ne in wani abu nasu ya zo za su kimsawa duniya farin ciki saboda wannan abu. To amma mu ya kamata mu yi saboda zuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ka ji dai abin da Allah ya ce a buɗe aljannar Firdaus, ya umarci mala'ika Ridwan. Mai kira yayi kira a sama da ƙasa, wato cewa an ɗau ciki da shugaban halitta gaba ɗaya. An wayi gari gumaka sun kikkibe, gadaje na masu sarauta super powers a wannan lokaci gadajen su duk ya karere. Da Larabawa Qurayshawa suna cikin yunwa da fato da talauci, sai arziki ya zo musu ta ko'ina, suka sa wa wannan shekara ta ɗauka cikin manzon Allah sunanta shekarar buɗi da walwala. Allah ka kawo mana buɗi da walwala, albarkar hakan. Allah ka kawo mana ciniki mai albarka. Allah ka ɗauke mana dukkanin tsada da ke na bala'in nan. Tashin hankali da ake arewacin Najeriya, jihohi, kama mutane da yin kidnapping ɗinsu da korarsu da gurarensu da hana su noma da dukkanin matsaloli, Allah ya yi mana alfarma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To haka dai abin ya kasance, dabbobi suka dinga firici, dabba ta kalli dabba ta ce na rantsa miki da ubangijin Ka'aba an ɗau ciki da Annabi Muhammad. Haka ainihin dabbobin gabas yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, suna bishara. Haka na kowane wata sai an samu cikin bisharori a cikin lamarin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai da Amina, Allah ya kare da gare ta, ta ce ita bata gane ta zo ciki da manzon Allah ba, kadai dai ta gabata yin al'ada ne kamar yadda take yi a da, sannan bata samu wani nauyi ko laulayi ba ko ciwon jiki. Wani mai zuwa dai ya zo mata yana cewa shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Ta ce bata sani ba. Yace to ina gaya mai kin ɗau ciki da shugaban halitta. Haka a lokacin da haihuwarsa ta kusa ya sake dawowa ya ce in kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki sa masa suna Muhammadu. Haka sunansa yake shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunansa Muhammadu Rasulullah. Shi hatta Abdul Muttalib yana dawafi can bayan an haifi manzo Allah sai ya zo ya sa masa Muhammadu. Sai ake tambayar sa to kai Abdul Muttalib ka sa wannan abin haihuwa Muhammadu, a kakannin ka fitin daga Adnan har zuwa Hashimu mahaifinka ba wani Muhammadu, me yasa ka sa masa haka? Yace so nake farkon duniya da ƙarshe su dinga gode masa. Shine ahlul yawmi summi Muhammadan khayasmi ramzan lima'ana al-ismi min jaddihi liyanjali bihamdi al-awwalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al-karim al-mufdil. To haka ne mutuwan annabawa kuma kowane wata Annabi Adamu ya zo ya ba da bishara cewa manzon Allah ita sai da Amina ta ɗau ciki da shugaban mutane alfaharin Bani Rabi'a da Mudar. A wata na biyu Annabi Shisu ya zo ya yi bishara cewa manzon Allah shine mai ɗauke da Qur'ani. A wata na uku Annabi Idris ya ce Annabi Muhammad shine jagoran halitta. A wata na huɗu Annabi Nuhu ne ya zo cewa manzon Allah shine ma'abocin nasara da buɗe-buɗe. Wato nasara, wato nasrun min Allah fatuhun qarib. Idza jaa nasrullah wa yansuraka Allah nasran aziza. Manzon Allah kenan. To Annabi Nuhu ya ba da wannan bishara. Annabi Hud kuwa da ya ta tambaye shi ya ce ina baki bishara da wannan da ke a cikin da yake cikin ki shine ma'abocin ceto ranar taruwa, shine ranar tashin alkiyama. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyaba saka rabbuka maqaman mahmuda. To Annabi Hud ya faɗi wannan. Sannan Annabi Ibrahim shi bishara da ya caye ne ya miki bishara da annabi maɗaukaki abin girmamawa. Shi ko Annabi Isma'ila ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi annabi ne mai rinjaye, ya rinjaye halitta gaba ɗaya. Ta halitta ya rinjaye ta daraja a gurin Allah. Annabi Musa kuma abin da ya faɗa shi ya karrara abin da ainihin Annabi Shisu ne ya faɗa. Domin shi Annabi Shisu ta yi sahibu tawili, wato ma'abocin fassara Alƙur'ani. Shi kuma Annabi Musa ya ce Ma'abocin Alqur'ani, domin shi Alqur'ani yana da sunaye wajen kala 52 sunan Alqur'ani, amma mashahurai Alqur'an, Alfurqan, bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz, ta kuma tabarakallazi nazzala al-furqan, wato daga jam'u da farko ne, daga shari'a da haƙiƙa ne, daga sukuru ne da sahau. Haka abin yake, jam'an wa farqan kenan. Na atuhu jam'an wa farqan, na atuhu dawmat dawami kenan, litalaqi litajalli tajalli al-mudani. To haka dai Annabi Isa alaihi salam ya ba da bishara, annabi abin girmamawa ne, manzo abin kamba madarajojinsa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun fara cewa sai da Amina ta ce bata ga alamar ta dan ciki ba, sai dai ta ga bata al'ada. A waƙi'a ta ga wannan mutum ya ce ta samu suna Muhammadu. A shekarar da aka yi manzon Allah ba ya fi ƴaƴa mata ba, in maza aka haifa saboda rakiya ga manzon Allah. Haske ya shiga cikin gidajen Qurayshawa Larabawa. Katangun Kisra sun yi girgiza a cikin watannin da aka dashi manzon Allah. Kaunu ta cika da bishara. Ƙoramar Sawata ta kafe a lokacin da manzon Allah yake ciki. Haka nan wutar Farisa da aka yi shekara 1000 ana bauta mata bai taɓa mutuwa ba, amma ta mutu a dalilin ɗaukar cikin manzon Allah. Sannan faɗuwar kan kambin sarkin Kisra a cikin daren farko a watan Rabiul Awwal, wanda wannan kwanaki da muke ciki kwanaki ne na ƙarshe a Rabiul Awwal, duk da yake da za mu ci gaba da ɗiban kuma Rabiul Sani. Saboda haka a daren farko a Rabiul Awwal wato ta yi farin ciki da dukkanin murna. A dare na biyu an ba ta bishara da samun burinta. A dare na uku an ce mata ta ɗau ciki da wanda yake zai miƙe da godiyar Ubangiji da kuma shukuru, wato hamdan wa shukuran kenan. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci ya ce dai ta ɗau ciki da ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida ta samu cikakken farin ciki, kuma wannan farin cikin bai yanke ba, bai rauni ba. A dare na bakwai ta samu hasken yarda da wadatuwa. A dare na takwas ta ji harshen farin ciki da murna yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske watan watanni ta kusata. Hakika a dare na tara kuma dukkan arzuka da wadatuwa sun bayyana gare ta. A dare na 10 sai ta ji diriri amo na mala'iku, sauti kenan, suna tasbihi ga Ubangiji. A dare na 11 dukkanin wahala da gajiya sun bar wa Sayyida Amina. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙuda tana so ta kama ta cikin dukkanin farin ciki da kwanciyar hankali. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A dare na 12 ta sai da Amina ita kaɗai ce a cikin gida, sannan sa Abdul Muttalib sun tafi ainihin wato tawafi irin na wannan lokaci. Sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi kirjinta, sai dukkanin tsoro ya kaugare ta. Sai aka zo mata da abin sha fari sai ta sha, sai ta ga dibaji abin shimfiɗawa wato a sama da ƙasa, wato wani haske ya ɗauka gare ta. Sai ta ga wasu mataye sun zo sun kewaye ta, dogwayen mataye kyawawa masu kama da 'ya'yan Adnan. Take cewa ko daga ina suka san da ni? Ɗaya tace ita ce Asiya, wannan mumina ta zamanin Annabi Musa, ma'ana matar Fir'auna kenan, wannan mumina. Sai kuma tace ita ce sai da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Sai ta ga dibaji fari an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai Allah ya buɗe mata ido, sai ta ga mala'iku sun zo da siffa irin ta Larabawa mutane, a hannunsu akwai suntula wato na azurfa ko kuma butoci na azurfa. Sai ta ga wani garke na tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakin ta, bakunan tsuntsaye na zumuruzu ne, fukafukansu na yakutu ne. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa bayyana. Ɗaya tuta an ƙawata a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa ta kan Ka'aba. Sai ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku miƙe saboda girmamawa kusa wanda halittun sama da ƙasa suke girmama shi sallallahu alaihi wasallama. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa
السلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من أحبه الله واجتباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه في سابق الأزل والنباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحب الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصر الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكأس والراح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Don wa na zamu tsaya cikin wannan saboda yanayin lokaci wanda Sheikh Tijjani bin Usman yake karantawa shi. Allah ya biya mana dukkanin muradanmu. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman mu sun faɗa mun yadda kuma mun gani maganin yana ci. Addu'a irin wannan mawkifi Allah yana karɓar ta. Kowa ya shagalta cikin abubuwa na alkhairai, ya shagalta cikin addu'a ga abubuwan da yake nema na alkhairai ko neman tsari da abin da yake nema, Allah ya tsare shi da dukkanin sharri. Allah ya bar mu da kwanan manzo Allah da dukkan sahabbansa, dukkan ahlul bait Rasulullah, da dukkanin bayin Allah na gari.
Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka shi nan mu da alheri. Shehu ma Tijjani bin Usman, Allah ya saka masa da alheri. Shi na wanda yake shine silsila ta shi Malam Imam Madabo, Allah ya jaddada masa rahama. Dukkanin sauran shi annan alfarman manzon Allah. Wannan kasuwa ta Ƙofar Wambai, Allah ya kawo ciniki mai albarka. Wanda ake bin sa bashi, Allah ya bashi ikon biya.
Saboda annabi.
Wanda duk ake bin sa bashi, Allah ya bashi ikon biya. Waɗanda ba su da jari, Allah ya ba su jari mai albarka mai yawa.
Saboda annabi.
Wanda suke da shi, Allah ya ƙara musu. Dan alfarmar sayyidina Allah ya kaɗe asara, Allah ya kaɗe asara, Allah ya kaɗe asara, Allah ya albarkaci zuri'o'i, Allah ya albarkaci nema, albarkacin wannan zama na maulidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko wanda baya maulidin, Allah sa shi da albarka cikin lamarin. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wanda ma baya yin, Allah ba shi albarkar ciki, ya ci albarkar masu albarka. Daman ba dan halin mu Allah yake mana ba. Saboda haka albarkar ambatan manzon Allah, Allah ya kawo alkhairi da albarka. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Matsaloli na tsaro a Najeriya, Allah ya mana magani.
Saboda annabi.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullah.
Saboda annabi.
Wannan zaɓe da yake tunkarowa, Allah kada ka ban mu da iyawanmu.
Saboda annabi.
Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. San mu suke kaunan mu, wanda za su tsaya kai da fata cikin kare haƙƙinmu da addinin mu. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Ban san wanda za a wakilta ya cika mana da addu'a ba saboda yanayi na lokaci. Saboda haka yana daga cikin sirrin lamari ya zama na an samu wani jagora wanda zai zo shi ma ya tofa albarkacin bakinsa insha Allah. Sai dai ahlan wa sahlan, bismillah.
Salati 10 ga Annabi.
Amin.
Da abin da ya roƙa Allah ya masa.
Saboda annabi.
Allah ya kan magabata. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Allah ya kiyaye shi hau. Albarkacin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Annabi.
Amin.
Allah ya cika buri. Allah ya raya gidansa. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda suka tara wannan sha'ani, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya biya bukatunsu. Allah ya kwantar da hankalinsu. Allah ya ji kan magabatansu. Allah ya kula da su, kula da bayansu. Dukkan wannan ya halarci wannan ko Allah ya cika buri.
Amin.
Allah ya biya buƙata.
Saboda annabi Muhammad. Saboda annabi Muhammad. Amin.
Allah ya ba mu lafiya da Allah ya kiyaye dukkan sharri.
Saboda annabi Muhammad. Allah alaihi wasallam. Amin.
Cikin bayin Allah da aka ambata a Saboda arzikin shugaban bayin Allah.
Allah alaihi wasallam.
Allah ya biya buƙata.
Amin.
Allah ya kwantar da hankali.
Saboda annabi. Amin. Saboda annabi Muhammad.
Allah ya arzuta mu da soyayyar Allah ya arzuta mu da soyayyar Allah ya saka mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Allah ya saka iyayen mu da alkhairi.
Amin.
Allah ya gafarta musu. Allah ya nuna musu ayyukansu na gari.
Amin.
Kurakuransu Allah ya yafe musu. Allah ya yafe musu.
Amin.
Allah ya raya gidajensu.
Amin.
Allah ya saukar da albarka a cikin wannan unguwa. Dukkan baki da suke shigowa su Allah ya kai su lafiya.
Amin.
Allah ya tsara abinci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tabbatar da halal. Allah ya tabbatar da halal.
Amin.
Haram Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tabbatar da amana.
Amin.
Albarkacin sayyidina Rasulullahi. Salatul Fatiha. قال الله تعالى عز وجل: إن الله وملائكته يصلون الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله.
Kaman baka iya aikin ba. Duk wanda yake so ya ga waɗannan harkoki na maulidi, in yana Facebook ya hau Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya, ko M Aminu Mai Diwani TV Facebook, ko Faila TV, ko YouTube Amina A Faira, yanzu za a ga harkoki da muke gabatarwa. Allah ya saka muku da alheri. Mun gode.